Lokacin da Bashir ya cika kwanaki 40, a wannan lokacin aka sake taruwa a gaban alkali bayan lauya ya gayyace mu gaba ɗaya.
A yanzu dai wannan shine canjin da aka samu bayan samuwar wannan bawan Allah. Saboda haka ku yanzu ba ku da kaso a cin abin da marigayi ya bari. Haka su ma 'ya'ya mata rabonsu ya ragu, amma na uwa da na mata ba abin da ya taɓa shi. Har yanzu ita Hajiya tana da 1/6, haka Maimuna tana da 1/8. Na abin da ya rage kuma za a raba shi tsakanin 'ya'ya uku. Lizzakari misli hazzil unsayin, wato shi Muhammadu Bashar yana da kaso 2, su kuma suna da kaso ɗaiɗai. Wannan shine kaso kamar da addinin Musulunci tana da mana mai.
Yaya? To ga mai kwashewa. Mai kwashewa ya zo yanzu ya tattara komai abin shi.
Dan Asabe, na zuwa. Malam, bayan da za mu yi, tunda wanda zai kwashe ya zo ya kwashe, amma ranka ya daɗe, yanzu tsakani da Allah, mu fa mu ne wakilan mamacin nan, mu ne iyayen yaran nan. Su matan nan tunda ƙanana ne, sai a sahale mana komai nasu a tattaro, gani ni da ƙanina sai mu kula da dukiyar zuwa lokacin da za su yi hankali.
Shi ne shari'a.
Ban yadda ba. Ban yadda ba.
Me kike nufi baki yadda ba? Haba ina. Yanzu waɗannan yaran marigayi a duniya akwai waɗanda suka zama su cancanta a haƙu su zama iyayensu da ya wuce mu, ni da yayana? Ko shi wannan da ake ta takaddama a kan shi, wannan yaron, dukiyarsa ma kamata a ce ni zan riƙe saboda na fi kusa da mahaifinsa. Ni na sha nono na sakan mashi.
Kai, me kake cewa?
Yaya, ba ni yake bi ba? Ban fi kusa da shi ba? Yaya, dan Allah ku tsaya a gaya wa mai shari'a ya fahimci abin nan. Mu ya kamata mu riƙe amanan yaran nan. Sai dai in wani nuku-nuku za a yi, a yi. Amma magana ta domin Allah, shari'a ga ta nan. Tunda dai ai shi wannan lissafin cewa aka yi babban wa uba. To ga babban yayan mutum da shi ga shi ga yadda Allah ya yi shi, ni sai in gaji.
Haba malam, da yake kun fi mahaifiyarsa hankali da ilimi kenan.
Haba lauya, me ya zafi haka? In shi ka ɗauke shi tan mun ba gidaje jahili bai san abin da yake ba.
Kamar ya?
Ni da ilimina daga Fatiha har alamtar kaifa sai in kama ita da kaina.
To ai gani ne kuna ta wani zakewa akan wannan al'amarin. Tunda fa mahaifiyarku gata ta ce ba ta yadda da ku ba, don haka kotu ma ba za ta yadda amince muku ba.
To in kin gani ko kin ba da mu.
Gaskiya in dai magana ta kuɗi ce, ban yadda ba.
Ta mai shari'a, wannan fayil ne wanda marigayi tun kafin ya rasu ya bar min wasiya.
Alhamdulillah, yaya, ga taman nan ta fito.
Yake cewa bayan Allah ya ɗauki ransa, abinda 'ya'yansa suka samu gado da kuma abin da ya mallaka musu tun yana da rai, a tattara a sai musu kadarori a ciki. Don haka idan sun girma sun mallaki hankalin kansu sai a danka musu abinsu. A ciki abin da ya rubuta za a sai musu, ya ce a sai musu gidaje da filaye da gold da kuma azurfa, duk suna rubuce a cikin wannan gurin.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Ni ma haka tawa dukiyar da abin da aka tashi zan yi sadakatu jariya, zan gina masallatai, zan gina asibitoci, sannan kuma shi mamaci za a yi masa sadakatu jariya.
Eh?
Mu ma Allah ya ji kanshi da gafara, Allah ya rahama mishi. Kuma mu ma Allah ya ba mu lada abubuwan da muka yi wa mutane, Allah ya yafe mana.
Ina da shawara. Dan Allah kar ki jawo mana magana. Ki zama ɗaya daga cikin mutane mana, ki zama ɗaya daga cikin mutanen da za su raba kan al'ummar musulmi. Yanzu masallatai nawa ne? Duk an kasa samun yadda za a yi. Ki yi haƙuri. Kin gani nan? Ina tabbatar miki yadda na nuna wa ɗan uwana kasuwa. Idan kayan nan suna hannuna, tamkar shi ne ya mutu ya dawo. Ba abin da zai same su.
Da Allah ka daina zance cikin hikima. Mu ma fa 'ya'yanki ne. Haba inna, ya a mangwara kika girgizo mu?
Yaya an tunda a can dukiya ba mu a ciki, ai a naki muna ciki kuma gabanmu. Ki miƙa ma duniya? Tsakani da Allah an yi adalci? Ke ɗin dududu kwana nawa ya rage maki?
Ashe fata kake mutu? Na ce so kake mutu?
A'a inna, ni ba fatan mutuwa nake maki ba wallahi, amma fata na bakinmu mai albarka in kin tafi mai maki addu'a.
To ƙarya kake, ƙarya kake, munafikin Allah. Kwandala ba zan baku ba, kwandala ba za ku gani ba wallahi.
Yaya, ka zo a banza zaka koma a banza.
Inna.
Aƙalla abin da na samu da ni da ɗana Muhammad Bashir ya fi miliyan 500, har da filaye da gidaje. Ranar da Ummi ta zo ganin Bashir, na ji farin cikin da ban taɓa jin irinsa ba, musamman da ta ƙura masa ido tana kallonsa.
Mami, yanzu wannan ƙanina ne?
Ƙaninki ne Ummi. Kuma nan gaba in ya ɗan girma za ki dinga aikan shi, sannan zai kira ki Anti Ummi.
Haba dai.
Wani wajen ma tare za ku dinga zuwa.
Yaushe zai dawo gidanmu?
Idan ya ƙara girma.
To ni zan dawo na sai na ta mishi wasa.
Zan ma Hajiya magana idan za ta bar ki ki dawo nan.
Wallahi yana kama da abbanmu sosai.
Aiko kama an tsaga kara an karya fa.
Amira, ya kai?
Mami, dan Allah dan Annabi ki yafe min duk abin da na yi miki.
To yanzu me na kuka kuma? Ai baki komai ba, kuma idan ma kin yi wani abu na yafe miki. Ke dai kawai ki ci gaba da zama yarinyar kirki yanda 'yan uwanki idan sun girma za su yi koyi da halayenki.
Insha Allah.
Amma Rabi, za ku zo mana tariya ko?
Za ku bar nan gidan ne?
Za mu tashi, za mu koma ɗaya daga cikin gidajen da na samu.
Kai, insha Allah za mu zo, zan ma kawo su.
Eh, za mu zo.
Shi kenan. Daga ranar Amira da Ummi ba sa yin wata ba su zo ganin Bashir ba. Wani lokacin Ummi har kwana take yi a wajena. Hajiya ta gama amince min. Ni ma nakan ɗauki Bashir lokaci-lokaci.